Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta duba yiwuwar gudanar da gwajin zaɓen shugaban ƙasa tare da cikakken bincike kan fasahar da take amfani da ita wajen gudanar da zaɓe a wani ɓangare na shirye-shiryen babban zaɓen shekara ta 2027. Shugaban hukumar, Farfesa Joshua Amupitan ne ya bayyana haka a Abuja yayin da yake karɓar bakuncin kwamishinan Birtaniya a Najeriya, Dr. Richard Montgomery, a wata ziyarar girmamawa da ya kawo a hedikwatar hukumar. Farfesa Amupitan ya ce an ɗauki wannan matakin ne bisa darussan da aka koya daga babban zaɓen shekara ta 2023 da ya gabata domin ƙara inganta sahihanci da amincin tsarin gudanar da zaɓe a nan gaba. Ya bayyana cewa hukumar na shirin gudanar da gwajin zaɓen shugaban ƙasa domin tantance shirinta da inganta fasahohinta tare da yin cikakken bincike kan tsarin fasahar zaɓe da take amfani da shi. Shugaban INEC ya ƙara da cewa hukumar na sake nazarin tsarin tsaron bayananta tare da mai da hankali kan ƙarfafa kariyar tsarin domin kaucewa barazanar kutse da kuma hanyoyin dawo da tsarin idan matsala ta taso. Ya sake jaddada ƙudurin hukumar na gudanar da zaɓe sahihi, mai ɗauke da gaskiya kuma wanda kowa zai samu damar shiga, yana mai cewa tabbatar da sahihancin zaɓe na buƙatar haɗin gwiwar jam'iyyun siyasa, hukumomin tsaro, ƙungiyoyin fararen hula da sauran 'yan ƙasa. Tun da farko dai babban kwamishinan Birtaniya Dr. Richard ya yaba da shirye-shiryen da INEC ke yi domin zaɓen shekara ta 2027 tare da tabbatar da ci gaba da ba da goyon bayan ƙasarsa ga Najeriya ta fannin fasaha da haɗin gwiwa wajen ƙarfafa tsarin zaɓe. Daga birnin Kebbi, Usman Bello, Skylight Media 101.